Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Idan yau aka ce an zaɓe ka, kai ne a matsayin shugaba na kowa, mu ɗauki shugaban ƙasa, wallahi duk ɗan Nijar baki ɗaya, in wani ya kwana da yunwa, gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. In aka zalunci wani, gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. In aka ma wani ba daidai ba, gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. Wani yawo cikin guntun kaya, gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. Shi yasa Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da aka ba shugabanci, zowa ya aza hannun ya bisa kai yana kuka. A daren mata ta iske tana kuka, ta ce, "Ya na ganka cikin damuwa?" Ya ce, "Haba, ƙyale ni Fatima, ai irin halin da nake ci ya kamata a tausaya mani." Ta ce, "Me, kai ne shugaba?" Ya ce, "Fatima, baki san amana bace aka dora mani? Wanga nauyin da aka dora mani, gobe waɗanga talakawan zan je a gaban Allah in kwa Allah ya hiddo masa haƙƙin su, kuma avocat ɗin su, lauyan su wanda zai kare su a gaban Allah shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Yace, "Fatima, ina ni ina iya shari'a da Annabi Muhammad a fadar Allah? Ina ni ina iya shari'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fadar Allah? A ce mun je kotun Allah, za ni shari'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine avocat a fadar Allah." Yace, "Ina ni ina haka?" Sai ya ce, "Fatafakkartu fil faqir al ja'i, na tuna cewa a yau cikin mulki na akwai wani talaka ya kwana da yunwa, wa aril maqhur, na tuna cewa akwai wani ya bai da tufafin sa, sun tuna yake yawo, wasu iyal, na tuna cewa akwai wani a yau bai da tufafin sawa, na tuna cewa yau wani an zalunce ya, shi yasa na tausaya ma kaina nake kuka. Na san gobe kiyama Fatima ba ni hita, Allah sai ya babbaka ni wutar jahannam." Wannan adili ne ke faɗin wannan magana, wanda ke jin kamshin annabta, wanda yake dab da karnin annabi, khairul quruni qarni summa allazina yalunahu. Don haka malamai, mu ji tsoron Allah, mu ma al'umma bayani. Al'umma mu tana buƙatar agajin mu, tana buƙatar tallafin mu. Babu wani dan siyasa a ƙasar nan wanda baya da malami, amma malamin nan kai ya tsaya da yin addu'a, ya tsaya cewa yayi addu'a Allah ya tsare shi, amma kamar addu'a ya tsare haƙƙin al'umma, sai Allah ya kare shi. An muka yi wannan, su su tsira, mu mu tsira, su yi mulki mai daɗi, mu mu yi mulki mu masa da'a cikin jin daɗi. Amma an ba a tsira ba, su su wahala, mu mu wahala, kowa ya wahala, rayuwar ta zama to irin halin da ake ciki. Allahumma izzil islam wal muslimin.